Book of Matthew chapter 21 verse 42 to 43. Bari ku ji mai Annabi Isa ya faɗa. Annabi Isa ya ce, "Have you never read in the scripture, the stone which was rejected by the builder is come to be chief cornerstone? It is Lord doing is marvelous in our eyes. Verily, verily, I say unto you, the kingdom of God shall be taken away from you, the Jewish people. It will give to the other nation that bear a proper fruit." Haka Annabi Isa ya faɗa. Kun san me magana take nufi? Ya ce, "Have you never read in the scripture?" Ba ku karanta a littattafai ba akan cewa mulkin nan zai bar ku Yahudawa zai koma wata ƙasa? Haka ne Musa ya faɗa. Have you never read in the scripture? Which scripture? Yesu Almasihu yana quoting from the book of Psalm chapter 118 verse 22. Ka karanta Psalm chapter 118 verse 22. Ka ji me David ya faɗa. Annabi Dauda shi ne ya fara magana kan prophecy. Ya ce, "Have you never read in the scripture, the stone which was rejected?" The stone. Da yawa daga cikin uwan Kiristoci ba san me wannan kalmar take nufi ba. The stone which was rejected by builders. Kun san me ake nufi da wannan kalmar? The stone which was rejected. In aka ce stone da Hausa, me ake nufi? Shine dutse. Ko? Idan ka karanta Genesis chapter 21 verse 9 to 10, Hagar, she was expelled from the house of Abraham by who? By Sarah. Saratu ta cewa Annabi Ibrahim, "Cast out this woman, this bondwoman with her son, because the son of this woman cannot be here the same with my son Isaac." Ita Saratu, saboda ita ne matar Annabi Ibrahim, Hajara baiwa ce, ita ta za aka kori Hajara daga gidan. He Annabi Dauda yake ba mutanen shi labari, "Have you never read in the scripture, this stone was rejected?" Kun san me ake nufi da stone? Idan ka ce stone da Hausa ana nufin dutse. Hajara da Larabci ana nufin dutse. Ba zan gane ba. Haga da Hebrew ana nufin dutse. Ba zan kun gane ba. Sunan Hajara a Bible sunan da Haga. So wannan kalma ta Haga da Hebrew ana nufin dutse. Sannan da Larabci in ka ce Hajara nan ma ana nufin dutse. So the stone which were rejected by the builder, ita wannan Hajara da aka kore ta, now she has become a chief cornerstone. Yanzu ta zama wani babban ƙasa. That is inda ta je ta zauna da Annabi Ismail kenan, lokacin yana jinjiri aka kore su. To Yesu Almasihu yake ce musu, the kingdom of God should be taken away from you, meaning from I, daga ni, Allah will no longer raise any prophet from the lineage of Isaac. That is shine manzo kamar na ƙarshe from the lineage of Isaac, that is daga fannin Yahudawa. Yesu Almasihu ne fa yake wannan maganar. Sannan ku duba Yesu Almasihu ya sake faɗa in the book of John chapter 16 verse 12 to 14. Kun ji me ya faɗa? Yesu Almasihu ya ce, I will Yesu Almasihu ya ce, "I have many things to say unto you." Ina da abubuwa da yawa da zan iya gaya muku. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata in gaya muku. Ya ce, "But you cannot bear them now." Amma saboda yawan su, ko na gaya muku ba za ku iya riƙe su yanzu ba. Ya ce, "But when he, the Spirit of truth, come, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own authority. Whatever he hear from God, that is what he will say unto you. He will take on my, he will declare it unto you. He will make me to be respected to his followers." Yesu Almasihu ya ce ina da abubuwa da yawa da zan iya ga muku, ba za ku iya ɗaukar su ba, amma akwai wani ruhi na gaskiya zai zo. Idan ya zo zai gaya muku abubuwa da yawa a game da ni. Sannan ya ce zai girmama ni, he will honor me, zai girmama ni ya mutunta ni. Sannan duk mabiyan shi su ma za su girmama ni su mutunta ni. Kun ga yadda Yesu Almasihu ya describing ne shi. Sai muka ce wa yan uwanmu Kiristoci, waye ne wanda zai zo bayan Yesu Almasihu? Ku duba yadda Yesu Almasihu ya describing din shi. Qur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahin yuha. Annabi Muhammad, he never say anything on his own. Whatever he heard from God, that is what he will say unto you. Manzo Allah bai taba faɗan wani abu da sauran shi ba, duk abin da ya ji daga wurin Allah shi yake faɗa. Yesu Almasihu ma kuma ya ce he will not speak on his own authority. Whatever he hear from God, that is what he will say unto you. Sannan Yesu Almasihu yake gaya musu, shi wannan manzon da zai zo zai gaya muku abubuwa da yawa a game da ni, meaning abubuwa da yawa da ba ku sani ba, shi zai kawo muku su. A cikin Qur'ani duk kiristan da zai zo filin nan, billahi da zan iya kawo abubuwa guda 50 ban matsa a nan ba Qur'ani wanda ba sa Bible. Hatta mujizozin da Annabi Isa yi da yawa, Mujizozi na Annabi Isa a Bible. Mujiza na yi mujiza 27 yayi. A cikin wannan, in fact, mujizan da ya na farko a Bible shine he changed water to wine according to the book of John chapter 2 verse 6 to 10. A gidan biki, lokacin yana kusan shekara 30 ya yi mujiza na farko a Bible. Kusan shekarar 30 ya yi mujizan shi na farko. Amma a cikin Qur'ani, his first miracle the very day he was born. Ka gama da suratul Maryam, Quran chapter 19 verse 30. Mujizan shi na farko shine ya magana ranar da aka haife shi, yace qala inni Abdullahi. Yace ni bawan Allah ne. Wannan mujizan kusan ba ta cikin Bible? Ba ta cikin Bible. Sannan Yesu Almasihu wa yastakhluqu min ad-dini ka hayati tsairi bi iznillah. Yayi amfani da yumbu, ya halitta yumbun kaman tsuntsu, ya hura shi haka, wannan tabon ya zama tsuntsu, ya fire sama ya shiga cikin tsuntsaye. Kun san wannan mu'jizan ba a cikin Bible? Eh? Wa is allamtukal kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Yesu Almasihu, he know how to read and how to write. Bai taba zuwa makaranta ba, amma iya karatu, ya iya rubutu, kuma bai taba zuwa makaranta ba. Wannan mu'jizan kun san ba a cikin Bible? Aya ta surar Maida, Yesu Almasihu yayi addu'a, Allah ya sauko abinci daga sama, ya karba sun ci da sabbin shi. Kun san wannan mu'jizan ba a cikin Bible? Idan ka karanta in the book of John chapter 20 verse 30, Bible ya ce Jesus Christ performed many miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Bible ne fa ya faɗa. Yesu Almasihu ya yi mu'jizozi da yawa, amma mu'jizozin ba sa cikin Bible. Wallahi haka Bible ya faɗa, John chapter 20 verse 30. Yesu Almasihu ya yi mu'jizozi da yawa, amma ba sa Bible. To suna ina? Tunda ba sa Bible, suna ina? To ya Qur'ani ya kawo wa'annan mu'jizozin da Yesu Almasihu yayi. Shi yasa Yesu Almasihu yake cewa shi wannan manzon da zai zo, he will honor me, zai girmama ni. He will make me to be respected to his followers. Duk mabiyan shi za su girmama ni, su darajanta ni, su mutunta ni. Akwai musulmin da ba girmama Annabi Isa? Akwai musulmin da ba ganin darajar Annabi Isa? A Bible fa Annabi Isa yake ce musu wannan wanda zai zo, yake ba da siffofin shi ba. Yace he will honor me. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, yanda Qur'ani ya girmama Yesu Almasihu, Bible bai girmama shi haka ba. A Qur'ani muna da sura, suratul Maryam, Quran chapter 19. Yesu Almasihu yana da littattafai guda 27, su ne nashi: Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostle, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wannan su ne littattafai guda 27 na Yesu Almasihu kai kam da na riga. Kun ji suratul Maryam a ciki? Ba zan gane ba. Mu muna da aya a cikin Qur'ani name after the mother of Jesus Christ. Ku duba Amina, ita ne mahaifiyar Annabi Muhammadu, amma babu da sura mai suna Amina. A cikin Qur'ani ma babu sunan Amina. Babu sunan Abdullahi a cikin Qur'ani, babu sunan Khadija babbar matar, babu sunan Aisha matar da bizo, babu sunan Abubakar babban abokin shi. Kai, duk sabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka cire Zaid da sunan shi zuwa surar Ahzab, shi ma magana ne ta da sunan shi. Babu wani sabin da aka ambaci sunan shi. Amma a cikin wannan Alqur'ani an ambaci Yesu Almasihu sau 30, eh, sau 60. Isa a Qur'ani nan guda 25 ne. Binu Maryam guda 11. Eh, Masihu guda 11, Binu Maryam guda 24. In ka hada ya zama nawa? Ya zama guda 60. Sunan Muhammadu a Qur'ani guda huɗu ne, Ahmad guda ɗaya, ya ayyuhar Rasul guda biyu a surar Ma'ida, ya ayyuhan Nabi guda 14 a wurare daban-daban. Amma mace Annabi Isa sau 60. Mahaifiyar Annabi Isa, sau nawa Bible ya ambaci sunan Maryam? Kusan sau nawa? Bible ya ambaci sunan Maryam sau 18. Qur'ani ya ambaci sunan Maryam sau 34. Sau 34 ba ka ambaci Maryam a Qur'ani. Ku duba mai Qur'ani ya faɗa akan Maryam. Da Allah ya ce mal masihu bunu Maryama illa rasulun kar he ce mai wa ummuhu siddiqan. Wa ummuhu siddiqan. Maryam ita kadai ne ta mace da duk Qur'ani ta mace Allah ya aiko mala'ika saboda girmama, aka mata wahayi kamar yadda ake sauran annabawa. Isqalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhul masih. Ku duba ba akwai girmama wanda ya fi wannan? To Yesu Almasihu ya ce shi wannan wanda zai zo, in ya zo zai girmama ni, zai mutunta ni. Wallahi tallahi duk duniya babu wanda ya girmama Yesu Almasihu kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sannan in ka karanta in 1 John chapter 4 verse 1 to 2, kun san me Yesu ya sake faɗa? Yesu ya ƙara gaya su Kiristoci, ya ce, "Believe not every spirit, but try and test the spirit whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world." Ya ce, "By here you know the spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus is the Christ," ya ce, "is of God." Look at the acid, simple acid test given to the Christians. Yesu Almasihu ya ce shi wannan wanda zai zo bayan nawan, idan ya zo in ya gasganta koyarwa ta, to ku yarda da shi, daga wurin Allah yake. Annabi Muhammadu da ya zo ya gaskanta koyarwar Yesu Almasihu ko bai gaskanta ba? Ya gaskanta ko bai gaskanta ba? Ya ce saƙon Yesu Almasihu gaskiya ne ko bai ce gaskiya ba ne? Ya ce gaskiya ne. Sannan kuma Yesu ya ce duk wanda ya zo bayana, in har ya ce saƙona da na zo da shi gaskiya ne, ya ce daga wurin Allah nake, ya ce to ku yi imani da shi. Amma idan ya ce in ya karyata ni, kar ku yi imani da shi. Amma kun wani abun mamaki, su.